Aka je wani ya ce ga abin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya faɗa, to a ɗauko abin a gwada da ma'auni na shari'a, in ya yi daidai to shi ya faɗa. Kaga ba za a auna da ma'auni na shari'a ba sai fa an san shari'a. Ba wanda yake sanin shari'a hakikanin sanin ta sai wanda bayan ya ilimin yake bin. Dan ka san abu baka bi shi ba, ba lallai ka gane shi ba, sai ya zama ya shige ma ido. Yasa yanzu mutum da a ce zai je ya koyi injiniya irin sai bi wannan, amma ya shekara 10 bai practice ba, injiniyoyi ba sa ce masa injiniya saboda baya yi. Ko mutum zai je ya koyi aikin likitanci, duk shaidar da ya samu, a ce ya zo ya dawo ya zauna shekara da shekaru bai gwada ba, likitoci ba sa ce masa yana cikinsu, cewa ake ya samu kwali ne, amma ba ilimin ya koya ba, tunda baya gwada. Shi yasa daman ilimi ai wanda yake aiki da shi. Mal ilmu illa al'amalu bihi. Ba ko ba ne ilimi a tsaya ai aiki da ilimin. Kuma Rama Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala nake faɗa, za su mutu a nishi an fazlu bi mizani shari'a. Ya za a auna da ma'aunin shari'a? Sai an yi ilimi kuma sai an aiki da ilimi. Shi yasa alhamdulillah ɗariƙa Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙa ce ta aiki da ilimi. Har sai dai Ibnu Baba a mai da nake faɗa, yana cikin sharuɗa na ɗariƙa Tijjaniya cewa duk ɗan ɗariƙa ya tsaya ya aikata duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, ya bar duk abin da manzon Allah ya ce a bari. Za ka fi'ilu ma bihi al-hadi amar wa tarku ma anhu nahana wa zajar. Dole ne ɗan ɗariƙa ya aikata duk abin da manzon Allah ya umarni da shi. Wani Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne yake faɗa cewa shi fa in dai da shi za a yi tafiya, to a tsaya abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abu manzon Allah ba, to fa shi tafiyar ba shi, tafiyar ba shi in dai ba za a bi manzon Allah ba. Aya nasu hallul hazla wa qafu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bala'i. Yau za a bi manzon Allah ba, to ba ni a tafiyar, inji Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Shi yasa mu ƙara dagewa a wannan ɓangaren, kuma wajibi ne a dage wanda za mu tashi tsayin da mu tashi tsayin daka mu yaƙi da waɗanda suke cewa a tafiyar mu suke amma suke saba tsarin shari'a. Wanda duk ya saba tsarin shari'a ba a tafiyar mu yake ba. Wanda duk zai ce bai damu da sallah ba, ba tafiyar mu yake ba. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a wata wasiƙa ta sa da yake faɗar wuridin nan yake cewa wa sharrul wurdi al muhafazatu ala salawati fil jama'ati. Sharadin wannan wuridin na Tijjaniya, in dai kai wuridin na Tijjaniya zaka da sunan kana yin Tijjaniya, to sai ka kula da sallah kuma a wakacinta, kuma ka ringa a cikin jama'a. Shi yasa wanda zai ce shi ya kai wani matsayi, wai ba sai ya yi sallah ba, ko ba sai ya yi a cikin jama'a ba, ko ba sai ya yi kaza ba, ko ba sai ya bar kaza ba, to wannan ba ɗariƙa Tijjaniya yake ba, wani abu daban da shaiɗan ya zo masa yake. Tsari na Allah Tabaraka wa ta'ala, duk inda abu na Allah ya zo, to shaiɗan ma sai ya ce bara ya kawo nasa. Duk sanda aka samu abu na gaske, to sai an samu ɗan jabu. Kuma galibi abu mai daraja aka fi yin ɗan jabinsa, saboda gwargwadon yadda abu yake da ɗaukaka a tsari na Allah, gwargwadon haka shaiɗan yake ƙoƙarin cewa shi ma bara ya shigo ya ɗebi nasa. Daman ya faɗa cewa ba fa zan ƙyale bayan nan su kai ba, Allah ba ka ce an gama da ni ba, wuta za ni? To bayanka mutanen da sababinsu ne kai min abin da kai min, to ba zan bari su kai ba, illa sai dai in an fi ƙarfi na. Qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasin. Haka aka yi da shaidan a gaban Allah. Shaidan bai ji kunyar Allah ba, bai ji shayin ya faɗa a gaban Allah cewa bayan nan naka sai na gama da su gaba ɗaya, sai fa in an fi ƙarfi na. Shi yasa wannan shaidan daman yayi alƙawari bayan da za a yi samu hanyar Allah ma sanan garka min nabi wala rasulillah za ta manne alqa shaytanu fi umniyati. Amma a koyaushe abin da ake nema, wanda suke riƙe da tsarin Allah su tashi tsayin da su ga sun fito da tsarin Allah sun bayyana ga mutane. Wannan shi ne tsarin.
Wanda zai ɗariƙar Tijjaniya, to dole sai ya riƙe shari'a sau da ƙafa. Wanda ba zai riƙe shari'a sau da ƙafa ba, yake ganin yana da wata hanya, yana da wata short course, to ba Tijjaniya ba. In dai Tijjaniya ce, sai an tsaya an riƙe shari'a sau da ƙafa. In ba a riƙe shari'a sau da ƙafa ba, to ba mu ake ba, tafiyar na Tijjaniya ake ba. Dole ne a dage wajen bayyana haka ga mutane. Wanda duk aka ga ya bauɗe, ya bi wata hanya, to ɗayan biyu. A yi masa bayani, ko dai ya dawo ya gyara tafiya, ko kuma a fito fili a faɗa masa, a faɗa wa jama'a cewa ba mu ba shi, ba namu ba ne. In ya kwana 1000 yana shi ɗan Tijjaniya ne, ba ɗan Tijjaniya ba. In ya kwana 1000 yana sa hoton Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ko da an magana ya ce Inyas, to ba mabiyin Shehu Ibrahim ba. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a Risalatul Muntaqim yake faɗa cewa dukkan wanda bai dabaibaye kansa da tsari na shari'a ba, ya zama yana ganin yana da wata dama ya ƙyale tsari na shari'a, to Shehu ya ce ba ruwansa da shi. Kuma shi ɗin nan, duk wanda ya ce ba ruwansa da shi, to ya tabbata Allah ma ya ce ba ruwansa da shi, Annabi ma ya ce ba ruwansa da shi. Shi yasa duk wanda ya bar wannan tsari, mu fito fili mu faɗa masa, ko dai ya dawo ya gyara tafiya, ko kuma ya san ba ɗariƙa yake ba. Kuma a shirye muke za mu fito fili mu faɗa ga al'umma cewa ba fa ɗariƙa yake ba. Duk riƙe carbinsa, duk riƙe hoton Shehu Ibrahim, duk mai ɗinsa, ba ɗariƙa yake ba. Matuƙar dai ba zai bi tsarin shari'a. Shari'a an gina ta ne akan bin tsari, a ɗariƙa an gina ta ne akan bin tsari na shari'a. Matuƙar ba a bi tsari na shari'a ba, to fa ba inda za a. Wani babba a tafiya ta sufaye yake faɗa cewa da za ka ga mutum yana tashi sama, kai ya birge, domin tsuntsu ma bai kai mutum ba, yana tashi sama. Shi yasa abin dubawa yanda za a auna shi ɗin nan wali ne ko ba wali ba, a duba a ga ya yake wajen umarnin Allah, ya yake wajen hanin Allah. Wanda duk ga umarni na Allah ba zai bi ba, ko ga hani na Allah ba zai hannu ba, to ba wali ba ne duk abin da sa. Ko dan an ga yana tafiya a cikin ruwa, kifi ma yana tafiya a cikin ruwa, ba komai ba ne, bai kai ɗan adam ba. Amma riƙe umarnin Allah. Wani yake cewa shari'a a ɗariƙa a haɗe take da Ƙur'ani da hadisi. Wanda ya bar Ƙur'ani a waje ɗaya ba ɗariƙa yake. Wanda ya bar hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waje ɗaya ba ɗariƙa yake. Shi yasa dole sai an rufe da wannan. Asali ma ai shi sufanci wannan cikinsa ne aka fidda ɗariƙa. Ɗariƙa ta zo ne don ƙara tabbatar da sufanci. Me sufanci yake? A tsarkake ɗabi'a tare da kyakkyawan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani da yake faɗa ya ce wasu da yawa suna cewa sufaye a tafiya ta musulunci ba kamar su. Yace ba su faɗa wannan maganar suna da hujja. Me ya hujjar su? Akwai malamai wanda a koyaushe maganar manzon Allah suke faɗa. Sun gaji manzon Allah wajen faɗan maganarsa. Akwai bayin Allah masu ibada wanda su kuma ayyukan manzon Allah suke kwatantawa a ibadarsu, su ma sun gaji manzon Allah wajen wannan. Amma shi wanda yake sufi ya haɗa biyu, maganarsa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma akwai inda ya zarra, shine shi ɗabi'unsa gaba ɗaya na manzon Allah ne. Hujjatu man yurajjihu sufiyya ala siwahum hujjatun qawiyya, hum atba'un nasi li khairin nasi min sa'iril firaqi wal unasi, tabi'ahu al-alimu fil aqwali wal abidu nasu fil af'ali, wa fihi masufi zu sibaqi, lakinnahu qad zada bil akhlaqi. Kyawawan. Shi yasa wannan kuma yake nuna mana ɗan uwa mu dawo mu yi riko da kyawawan ɗabi'u. Duk magabatan mu akan kyawawan ɗabi'un nan suke. Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kai inda ya kai wajen kula da kyawawan ɗabi'u. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana da zantuttuka da yawa wanda suka ƙunshi hikimomi, wanda ɗaya daga cikin zantuttukan nasa wanda na faɗa shekaran jiya ne ko nake cewa Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu Cewa da duk halitta Allah duk za ka kyautata musu, ba wata halitta ta Allah da baka kyautata mata ba, amma sai kaza guda ɗaya ka taɓa ka cutar, to baka komai ba. Abin da ake buƙata sai ya zama duk halitta Allah ba wani duk ka kyautata musu. Wannan shine kafi tsari namu. Yasa wannan dole mu kula da shi, mu kyautata wa duk halitta Allah, musamman wanda muke tare da su a wannan matafiya. Wanda duk muke tare da su a wannan matafiya, mu tabbata muna kyautata musu. A kullum kai tunani me kake wanda halitta Allah za su koya. A kullum kai tunani me kake wanda ƴan uwanka na ɗariƙa zai zama koyaushe suna mora. A kula da ƴan uwa, a kula da bukatun ƴan uwa. Duk abin da ke damun ɗan uwa a haɗu a yi ƙoƙari a maganta masa. Ba daidai ba ne a bar ɗan uwa yana cikin wani hali, amma a dawo ana cewa wai ana Tijjaniya ko ana bin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ba a bi su. Sai an dage wajen taimakawa ƴan uwa, sai an dage wajen riko da kyawun ɗabi'u. Wannan shine babban abin da yake kanmu, kuma wannan manufa in Allah da za a ci gaba da ƙoƙari a kanta. Za a riƙa ƙoƙarin ziyartar rassa-rassa kamar nan akai-akai duk sanda dama ta samu, kamar yadda majalisar shura take buƙata daga shugabanni na nan su ringa ƙoƙari saduwa da rassansu. Wajibi ne a ce duk wata ɗaya ko wata biyu daga nan majalisar shura ta ƙaramar hukumar Garko ana samun kewaya mazaɓu. Duk a majalisar shura na mazaɓu ana bibiyar su, ana ganin me suke tafiyarwa, me suke buƙata, a ga me za a iya tsayawa a maganta musu a iyaka nan. Abinda nan ake ganin ba za a iya magantawa ba, a kai ga Kano, a kai ga headquarter ta majalisar shura, a ga me za a maganta. Ba daidai ba ne mu bar 'yan uwanmu a cikin wani hali ba mu hoɓɓasa na maganta musu ba. Amma koyaushe a fara hoɓɓasa daga gida, sannan a ga kuma a gaba me za a yi. Wannan shine babban tsari, wannan shine babban abin da shura take so ta ci gaba da tafi da ɗariƙa a kai, wanda daman haka tsarin shari'ar yake. Ba daidai ba ne muna zaune a waje ga mu da jama'a, amma mu gina musu makaranta ya gagara, sai wasu can wanda kullum su yaƙe mu shi ke gabansu su zo su gina makaranta. Mun ba da dama na a yaƙe mu a gida, alhali duk abin da suke da shi in muka dage mu ma muna da shi. Ba daidai ba ne mu bari wasu su zo su gina asibiti, ba daidai ba ne mu bari wasu su dage su zo su gama ko su gina ƙungiyoyin haɗa kai ko su gina masallatai, alhali mu ke da jama'a ba mu yi ƙoƙari akan wannan ba. Wannan komawa baya ne, barin tsarin da ɗariƙa ta gada ne. Shi yasa wajibi ne a yi himma, a yi himma a ga an riƙe al'umma. Babban abin da za a je wa Allah da shi shine cewa an riƙe al'umma, an riƙe bayansa. Yadda ake faɗa, khairun nasi man yanfa'un nasi, wanda yake mafifici a cikin mutane shine wanda mutane ke mora. To mai ƙoƙari bayan Allah su ringa moran mu duniyarsu da lahirarsu, ba wai a lahira kaɗai ba, a'a, har a duniyar ma ya zamo inda za mu iya taimaka musu, ya zamo sun more mu, ya zamo muna taimaka musu. Wannan a taƙaice shine saƙon shura. Allah ya mana taimako a dukkan lamurra, Allah ya riƙe mu a matsayin nasa. Allah subhanahu wata'ala kai ya bar wata guguwa ta zamani da ta zo a ce ta juyar da mu daga tafarkinsa. Sannan abu na ƙarshe, ‘yan uwa, an san irin yadda ake fama, yadda ko ɗazu ko yanzu ne a fadar hakimi an faɗa irin yadda a yanzu aka tayar wa musulunci. Kafirai ba sanda suka haɗa kai akan musulunci irin wannan lokaci. Shi yasa a dage wajen addu'o'i, a dage wajen roƙon Allah, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaki musulmi a duk inda suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce, addu'an musulmi ga ɗan uwansa ba a gaban idansa ba, Allah yana karɓa. Mala'ika ma ne ke gabansa zai ce duk irin abin da ka roƙa wa ɗan uwanka, kai ma Allah zai ba ka. Shi yasa a dage wajen roƙon Allah, Allah ya taimaki musulunci.
A dage wajen roƙon Allah, Allah ya taimaki musulmi. A dage wajen roƙon Allah cewa Allah ya kare musulunci, Allah ya kare musulmi. Duk irin makircin Yahudawa, Allah ya mayar musu, Allah ya mayar musu yadda Allah ya faɗa ne. Daman suna ta ƙoƙari, amma Allah ma da yadda zai kullo musu. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. To Allah ya nuna mana bayan Yahudawa, duk abin da suke ƙoƙari sai ya afku gare mu, Allah ya mayar musu. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Allah ya mayar musu. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara haɗin kanmu, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan wannan tsari, Allah ya saka wa magabata wannan gari, Allah ya ƙara albarka, duka wanda suke tsaye da jagoranci a wannan hanya, Allah ya taimaka musu. Duk mai taimaka addinin musulunci, Allah ya taimaka musu. Duk mai nufin ya karya musulunci, ko a kusa yake ko a nesa, to Allah ya mana maganin sa, Allah ya mana maganin sa. Da Allah ya faɗa cewa daman wanda suke mummune a koyaushe zai taimaka musu. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka alkhairi. Allah ya ƙara lafiya. Kuma Allah ya daɗa jan kwananka, daɗa ci gaba da amfanar da addinin musulunci rayuwarka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya tsawaita kwana. Kuma malam ya cikin gabatarwa sai Shehu Malam Usman Shehu Garba, shi ma Allah ya kawo shi. Wanda na ji daɗi yau ga fuskarsa da ta Sheikh Malam Abdullahi ta sadu cikin soyayya, sun an gaisa, an jaddada shakuwa da farin ciki. Allah ya inganta wannan soyayya har gaban shugaba alaihi salam. Abu na gaba sai jawabin ta'aliki daga bakin Injiniya Ali Sani Mai Hula. Shi ma insha Allah za mu ji nasa bayanin cikin ta'alikin waɗannan kalmomin da shi malam yayi da kuma sauran wasu ɓangarori da za a yi bayani insha Allah. Injiniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda shehi ya mana bayani, saƙon majalisar shura kuma ya gabatar mana da waɗannan saƙonƙuna tare da jaddada nasiha, kamar yadda aka saba, duk inda shehi ya zo ya tarar da muridansa, yakan jaddada nasiha gare su. Alhamdulillah, muna godiya da Allah da waɗannan abubuwa. Shehi ya tattaɓa gaɓoɓi da yawa waɗanda ya kamata mu kula da su, musamman ma ya yi magana akan ukhuwa, wato ma'ana ‘yan uwantaka, wanda wannan kusan mu ce wani ginshiki ne babba a game da wannan ɗariƙa ta mu, domin ta ɗauko usuli ne tun lokacin da mu'ahati da aka yi lokacin da aka hijira daga Makka zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wajen mutum 90, tsakanin 45 daga mutanen Makka, wasu daga cikin mutanen Madina, ya haɗa su ‘yan uwantaka. Mutum daga nan sai aka zama ‘yan uwa, suka tafi tsakanin su, duk wanda aka haɗa tsakanin wani da wani sai su tafi gida, dukiyarsu za su zama su raba tare, za su je kasuwa a raba dukiya, da hata kai ma wani ma yakan saki matar wanda yake so ya ba wa ɗan uwansa domin ya aura. Wannan ‘yan uwantaka ita ce ta tabbata kuma har zuwa a mu kanmu muka zama mun sana duk wani wanda yake tare da wannan sufanci kuma yake da sana akan wannan harka. Shi ya jaddada mana akan waɗannan, wanda ita ce babba a cikin wannan harka. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu iko. Da na biyu, shehi ya ƙara mana bayani akan wancan ɗariƙar nan, alheri mai yawa yana tattare da ita. Duk inda kuma alheri yake, to za ka ga akwai wani abu da za ka samu na sharri kuma yana bibiyarsa. Alkhairul kamilu ma qabalahu sharru shamil. Duk inda alheri yake cikakke, to sai ka samu wani sharri yana bibiyarsa. Kasancewar ɗariƙar nan alheri ce, kuma kowa ya tabbatar da irin alherin ta, wanda jinnan kuma malamai ne akan ta, baya buƙatar sai an jaddada. To yana nan sai ake samun wasu kuma suna shigowa, suna ƙoƙarin su kauce wa koyarwar da jagorori da shugabannin wanda suka asasa wannan ɗariƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayyarsa ita ce babban al'amari a game da abin da ya shafi harkar ɗariƙar nan. Koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine jagora. Shi sa wani babban sufi yake faɗa, yana cewa, Sani Tustari, cewa Asalin mazhabin mu gabaki ɗayan ta usulul mazhabi na talata, asalin mazhabin mu guda uku. Akwai al-iktida'u bin nabi sallallahu alaihi wasallam, koyi da annabi. Sannan na biyun su shine al-aqlu bil halal, cin halal. Sannan na uku su kuma shine al-ikhlas bil amal, shine mutum ya zama ya tsarkake aikinsa lokacin da zai. To sai zama wannan ginshiki, musamman koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk gaba ɗayan su shahanan ɗariƙan nan sun jaddada mana. To Tijjani ya gaya mana mai ɗariƙa, ya ce imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi min haisi yarda la min haisi tarda. Ka bi ɗariƙa sau da ƙafa shine ka bi shari'a sau da ƙafa. Duk abin da Allah ya ce a yi a yi, wanda ya ce a hana, ya ce kada a yi kuma kada ka wannan abu. Wannan shine ɗariƙa. Haka Maulana Shehul Islam shi ma abin da ya faɗa kenan, ya ce man ahaba an yakuna ma'i falasluk duk mutumin da yake zai zama tare da ni to ya bi hanya ta. Wace ce hanya ta? Sai ya ce shi ne imtisal awamir wa ijtinabun nawahi bil batil wa zahir. Ya zama da zuciyarka da sararinka kana bin shari'a yadda ya kamata. Wannan shi ne shari'a. To waɗannan abubuwan duk shehi ya yi mana bayani cewa duk idan muna son mu ɗariƙa wajibi ne wannan abu sai mun bi, domin shi ne gwadabe na shahananmu, shi ne gwadabe kuma na gaba ɗayan malamanmu tun daga kan wanda suka shugabannin ɗariƙa nan suka asasa ta har zuwa yanzu. Saboda haka lalle lalle mu ga waɗannan abubuwa koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan shine babban abin da za mu yi. Wani mushil Islam yana faɗa yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara wa in halla yawman almasiru ba'idu. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya tafi, to kawai zan bi shi. Daga ya tsaya ne ma na tsaya. Saboda haka koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan dariƙa ita ce ƙarshe. Yana cewa wasana ilahi nafsi dahara la'ura amilu ila ma laysa da shar'i. Duk wani ni Allah ya kiyaye duk wani abin da aka ce ya saba shari'a, to ba za ga ina aikata wannan abu. To ya za a yi wanda yake koyi da shi yana cewa yana ɗariƙarsa kuma a gan shi yana kaucewa? Kamar yadda na faɗa, sharri ne waɗansu da yawa daga ciki na waje ne, waɗansu kuma ana zuwa ana dangana mu da su bayan ma ba sa tare da wasu kuma waɗanda suka zarbe ne, ba ɗariƙan ma suke yi ba, amma sai abin da zai ke na tamore na shari'a wanda yake na saba shari'a.
Kaga manas ba shi lambar malam.
Kamar yadda an ji abin da aka faɗa ɗin nan, aikin halal ɗin nan wajibi ne a riƙe halal.
Kaga zo karɓi lambar.
Duk mutumin da zai zo ya faɗa ya ce a'a shi komai ya halatta gare shi, kaga ya kauce wa ɗariƙa.
Karɓi lambar a can.
Duk abin da za a ce mutum ya kauce wa shari'a, ai gaba ɗaya ya bar wannan koyi na wannan ɗariƙa. Tun da gashi shi wannan ɗariƙan nan sun faɗa cewa su shari'an nan shi ne. Saboda haka mu yi ƙoƙari lalle lalle kamar yadda shehi ya umarta, dalilin zuwa a nan su tattaki su zo nan don su gaya muku wannan saƙon na majalisar shura, ko kuma ku ɗauka ku isar da saƙon nan gaba ɗaya a cikin ƙaramar hukumar. Duk inda aka ji wasu mutane waɗanda waɗannan mutanen ana ganin cewa suna yin irin waɗannan ɓarnar, su halatta haram, su ce sallar ba lallai ya zama dole ba, to mutanen nan ba sa tare da mu, kuma lalle lalle idan zai iya yiwa a musu wa'azi su dawo kan hanya, to in ba zai iya yiwa ba a sallame su daga wannan haka. Waɗannan shine saƙon majalisar shura. Lalle lalle. Saƙo na biyu wanda majalisar shura ta faɗa shine ya zama da cewa duba da cewa abubuwan da suke ta shigowa nan, wanda mun ji insecurity ɗin nan ga sunan kala kala yayi yawa. Lalle lalle ku aka sani da harka addu'a, tsaya ku yi addu'an nan a wajen wazifa ne, a wajen lazumin ku ne, da daddare ne, da me, duk waɗannan lokacin da kuke yi ya zama an zauna ana yin wazifa. Akwai adadai waɗanda majalisar shura ta zo da su waɗanda za ta bayar ga shehannai a rarraba a zawiyoyi a ta yi. Kuma kan shauran ƙananan ƙananan adadai da ake yi irin sa hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 nan da muke yi bayan mun gama wazifa, a dinga ƙoƙari ana ba wa ƙananan yara da mata su dinga yi. Allah kuma su ɗauke sarki ya kare mu daga sharrin Yahudawa nan da kuma shauran makirci duk wani wanda yake mai makirci ne ga wannan tafiya. Allah Ubangiji ya kare. Waɗannan su ne kusan jigo game da majalisar shura. Abubuwa na ƙarshe wanda zan isar shine abubuwa da kullum muke son ya zama zawiyoyinmu suna ƙoƙari suna yi. Ba kawai dan an ce zawiya ce shikenan abin da aka ce lalle sai a haɗa a yi wazifa a tashi kawai. A'a, duk abin da ya shafi rayuwar ɗan adam duniya da lahira, to shehin nan ya zama yana sa mutane akan wannan gwamnati. Idan ka zo kana koya musu ya za su bi hanyar Allah, to duk abin da ya shafi kuma duniya idan an jiyo labari a zo a gaya wa mutane wanda ya zama dole lalle su. Wabtaki fi ma ataka dara lahira wala tansa nasibaka min dunya. Abin da ya shafi duniya idan ka zo babu laifi, wani saurayi ne ya ji wani abu wanda ya kamata a zo a gaya wa mutane, lalle a zo a sanar da su a zawiya, mukaddami ya ba da dama a tashi a yi musu bayani ga abin da aka.
Misalan yanzu kamar kewaya wannan da muke mun dinga magana da akan zancen TIN number ɗin nan da ake magana, tax identification, wanda abubuwa ne duk inda ka kewaya a lokacin government ɗin sai ka ga da yawa mutane har a cikin garin ma mutane ba su san ma ana yi. Tare da hukuma ta ajiye ma 1 ga wata, duk wanda ba shi da ita ma za a rufe akawun ɗinsa, ba zai iya ɗaukar komai daga ciki. Kaga waɗannan abubuwa ne da za su shafi rayuwar ɗan adam. Ya kamata a ce a sanar da mutane su yi ƙoƙari su je su yi. Harkar abin da ya shafi harkar katin misali zaɓe masala, abu ne wanda yake duk da sha'anin duniya ne, amma tun da muna yana shigowa harkar lahiran, wajibi ne nusar da mutanen mu lalle su tashi su je su katin zaɓen, domin waɗannan abubuwan ko babu komai za su taimaka mana wajen tabbatar da mutumin da muke son mu tabbatar da shi. Amma idan ba mu yi ɗin nan ba, ba mu da ikon da za mu yi wani abu. Saboda haka lalle lalle samarinmu su tashi su je su faɗakar da mutane akan ayi abin nan. Kuma idan ta kama ma za su shiga harkar siyasa nan, su je su shiga kayan su. Amma kada ka ce za ka shiga siyasa a ɗaiɗaikuwa, ba za a ce maka amfani ba wani. Lalle lalle ya za ku shiga, ku shiga a jami'i, yadda kuma in kun shiga nan ba wai kuma sai kun taru waje ɗaya ba. A'a, wannan suna harka, wannan suna wata harka. Ku zo ku zauna ku yi abin da za ku yi. Shahanan ku in ɗan siyasa yana buƙatar ku zo ya muku addu'a ya tashi da dama shi addu'a kawai shi zai yi, ba shiga siyasa zai. Saboda haka waɗannan abubuwan mu kiyaye duk abin da ya shafi zamani, irin rigingimun da ake samu yau, an ce masallaci an ƙwace, gobe an yi kaza. Ya kamata duk abin da zai yi ya zama abin nan mun tsaya an yi rubutu, an tabbatar da cewa meye haƙƙin mu a ciki. Muna da fili, wani zai zo ya gina mana masallaci, mun rubuta takarda a yi sign cewa in ka gina abin nan fa namu ne, ba zai yi kuma ka zo ka ce ka kawo mana wani ya zo ya mana. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata mutanen mu su waye. Muna da makarantu na islamiyya, muna da makarantu na Qur'ani, muna da makarantu da ƙungiyoyi, muna da zawiyoyin, amma yanzu mun bar waɗannan sun tafi sasa. Duk ya kamata a ce waɗannan abubuwan suna da rijista, kuma a buɗe musu akawun da sunan makarantar islamiyya. Gwamnati idan ta zo a taimaka, dan fa kana da makaranta ta shekara 100 ba kai mata rijista da ita ba, ba ta san ta ba. Ko ka yi rijistar amma baka buɗe akawun da sunan makarantar ba, sai ka sa akawun ɗin da kai ne makarantar, gwamnati ba ruwanta da ita. A'a, ka buɗe makarantar da ka sa mata akawun. Kuma duk wani abin da yake na zamani ne, ana rijista da state, ana rijista da local government, ana rijista da federal. Duk waɗannan abubuwan ku yi ƙoƙari zawiyoyin ku ku rijista da su, masallatan ku da masallatan ku yi rijista da su. Shauran abubuwan nan duk da yake na alheri ne, ku yi rijista, domin ta nan ne za a samu taimako za a iya samu. To waɗannan abubuwan da dama yana da kyau a ce a zawiyoyinmu muna amfani da irin waɗannan damar muna wayar da kan mutane. Ba kawai a'a dan an ce zawiya ce shikenan kuma mun zo kawai mun yi lazimi mun yi wazifa shikenan sai mu tashi. A'a, mu dinga zama muna tattaunawa zawiyan nan ita da shugaban da yaran da ƙananan, me yake damu, me ya kamata mu yi. Kamar yadda yanzu zaka dinga ganin zawiyoyin mu, in ka je abin tausayi, ka je ka tarar ba lasifika, ka je ka tarar ba ruwa, ka je ka tarar wani ba shara. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda bai kamata a ce wai shi'ar mu ne za ka zo masallacin mu za ka yi sallah a ce wai sai da ƙyar kana tattare riga sannan za ka yi sallah. Bai kamata ba. Mu dinga kulawa da zawiyoyin. Waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da dama da majalisar shura ta cewa ya kamata lalle lalle a gaya mana mu kula da su. Dalilin da ya sake nan sai ka cewa an zo an buɗe masallacin ma wani shakka ma yake ɗauko ya ba mu saboda ba za mu kula. Idan fitila ta mutu sai an je an nemo shi, shi ne zai zo. In fanka ta mutu sai an je an nemo shi. Mu ba za mu zauna mu dinga yin asusu za mu dinga gyara ba. Duk waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da majalisar shura ta ce lalle lalle a sanar da ku. Waɗannan abubuwan kusan saƙonni guda uku su ne abubuwan kuma da ake so lalle lalle shauran yan uwa da suke ƙarƙashin ku isa musu da wannan saƙon. Saboda haka ina ganin ba na son tsawaita da yawa. Da wannan kalmomi na nake cewa mun tsaya a nan. Allah Ubangiji ya maimaita mana wannan ziyara. Su shehi Allah Ubangiji ya kara musu lafiya, domin mu dinga ƙoƙarin kamar yadda muke yi yanzu muna ɗauko su, duk suna da uzurai da yawa ga kuma jiki yadda yake, amma muna kewayawa da su duk garuruwan nan ba don komai ba don ku gansu kuma ku ji irin waɗannan saƙonni daga wajen su. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya maimaita mana. Ina cewa yau akwai adadi da muka magana, insha Allah ina ganin ko zan bayar a rubuta, in ya so an tashi sai a gaya wa ƴan uwa sai su faɗa a zawiyoyinsu, sai a zama ana rabawa domin a dinga insha Allah. Allah ya taimaka mana. Allah.